Al'umma Annabi alaihi salam an ce suna cikin alkhairi muddar sun kiyaye abu biyu a cikin Ramadan. In dai suna kiyaye wa'annan, to suna cikin alkhairi, suna kan sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. To na ɗaya shine ta'jilul fidiri, gaggauta buɗe baki. In dai aka tabbatar rana ta faɗi, to kar a tsaya wata nawa, buɗe baki za a yi, ba a tsayawa a yi sallah, sai bayan an yi buɗe baki sannan ake sallah. Amma aka ce sai an yi sallah sannan za a yi buɗe baki, to ba a kan gwadabe da ake so na sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Amma ba ce aka yi za a zauna a kawo abinci iri-iri da shayi da kunu da zogale ne da su ɗan wake da ƙosai da farfesu, a zauna a miƙe ƙafa a ita ce a yi awa ɗaya ne. A'a, ba wannan ake nufi ba. Ta'jilul fiɗiri da ake nufi gaggauta buɗe baki kafin sallah. Na farko ana son shi buɗe bakin za a gaggauta shi ya zama da gauɗi ake yi, gauɗan dabino. Idan ba a samu gauɗan dabino ba, to sai a yi da tsohon dabino irin wannan da muka saba gani baƙin nan, wanda aka riga aka nika shi aka kauɗa shi. Idan babu, sai mutum ya sha ruwan randa, ruwa irin wannan kamar fiya wata, kamar irin na cikin kwalaba haka na randa dai, ruwa wanda ba haɗa shi da komai ba, ba lamurje ba ne, ba farau-farau ba ne, mutum ya samu ya sha wannan. To ne ta ce sunna. Sannan kuma an so in zai yi abin ya zama wuturi, in dabinan zai ci ya zama wuturi. An ce ya iya cin uku, ya iya cin ƙwaya biyar, ya iya cin ƙwaya bakwai. In ya ci kamar bakwai shi kenan, ko gauɗe ɗin ko kuma tsohon dabino ɗin ko ruwan, shi ma haka zai kurɓa ya haɗiya ya sha, ya kuma sha, ya kuma sha, shi ma so ake ya sha wato wuturi. To an samu wannan, an samu sunna, an gaggauta kuma an yi wuturi, domin inna Allah witrun yuhibbul wutra, Allah wuturi ne, na son wuturi a komai. To sannan in an yi wannan buɗe bakin, to ana so kuma aƙibar fi'iri addu'a bil ma'asur, wato a gurbin da aka sha ruwa, wanda ran an tambaye ni ya ce sai an sha, ana gama ka sha ruwan kai bismillah ka sha, ko ka ci dabinan bayan ka ci kuma ka sha ruwan, in akwai wani lemo ka sha, in akwai farau-farau ka sha. To in ka gama wannan, to sai kuma ka ce zahabar zama'u wabtallatil uruqu wa sabatal ajru insha Allah. Kishirwa ta tafi kuma jijiya ta jike kuma lada ya tabbata da yardar Allah subhanahu wataala. A wayansu ko suka ce zaka ce Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afdartu, Allah saboda kai ne azumi, arzikinka yanzu shi na ci na buɗe baki da shi, faghfir li ma qaddamtu ma akhartu ma asrartu ma a'lantu wa ma anta alamu bihi minni, anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru wa anta ala kulli shay'in qadir. Ubangiji na roƙonka ka gafarta mu abin da na gabatar, ka gafarta mu wanda na jinkirtar, ka gafarta mu wanda ne a fili, ka gafarta mu wanda ne a ɓoye, ka gafarta mu wanda na sani, ka gafarta mu wanda ni na yi ma ban sani ba. Antal muqaddimu antal mu'akhiru anta ala kulli shay'in qadir. Kai ne mai gabatarwa, kai ne mai jinkirtarwa, kuma kai mai iko ne akan komai. In aka ce muqaddimu akhiru, jinkirtarwa da gabatarwa, ka inda yake a cikin halittarsa. A gida za a haifi mutum 20, amma sai zama wane ne na farko, to shine aikin muqaddimu. Da hikima ya sa shi zama na farkon, da hikima ya sa wane zama ɗan auta. Wannan aikinsa ne a mazauninsa na hakimu. Haka in shugabanci ne, wane ne ya fara, sai bayan ya sauka sannan wane yi, sannan wane yi, to muqaddimu akhiru kenan. Kuma harkar bayi, wa'inda suka bi shi sai raga sai gabatar da su, wanda suka yi ba sai jinkirtar da su, sai mai da su baya. To akan yi wa Allah kirari da wannan, dan shi kaɗai ne mai wannan subhanahu wataala, sannan yana da iko a komai. To wannan ita ma addu'a ce da ake son an sha ruwa sai mutum ya yi ta, ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala. Daman gurin karɓar addu'a ne lokacin da ake buɗe baki ɗin. In ya yi wannan ƙa'idar da aka shimfiɗa, na biyu shine kuma sai wannan addu'ar.